Bayan tsawon kwanaki da aka ɗauka na dambarwa game da kalaman Nafisa Abdullahi game da aure da kuma ra'ayinta, wanda wasu ke ganin cewa Yahudawa ne suka ɗauki nauyinta, wasu kuma ganin cewa bai kamata a ce tana bayyana irin haka ba, ra'ayinta ne ta bar shi a karan kanta. To yanzu kuma Rashida Mai Sa'a ta mai mata martani, sannan tana ganin cewa wannan tamkar musanta 'yan masana'antar Kannywood ne. Kamar yadda Dokin Ƙarfe suka tattauna da wato Rashida Mai Sa'a, ta faɗi abubuwa da dama, sannan ta faɗo abu na ɓangaren Nafisa Abdullahi, ta bayyana cewa Nafisa Abdullahi ba ta wa 'yan fim adalci ba, ta musanta aure, akwai rashin tunani da kuma rashin sanin addini da ke damun wasu daga cikin jaruman Kannywood. Wannan kalamai ne wadda Rashida Mai Sa'a ta bayyana a cikin faifan bidiyon ta. Kaɗan daga cikin hirar da aka yi da ita kenan game da abubuwan da ya faru da kuma alamun da ta bayyana. Ta soki wajaje da dama, ta soki 'yan arewa game da mai matsalar da ke faruwa ta rashin tsaro, ta ce hakan ba haka ba ne ba, kawai 'yan arewa ne ba a iya musu. Kai ba dai akan wannan batun muke batu ba yanzu, labarinmu a game da Nafisa Abdullahi ne da kuma kalaman cewa ta musanta aure, sannan kuma ta musanta masana'antar Kannywood ɗin ma gaba ɗaya. A cikin kalaman Rashida Mai Sa'a, idan muka ce za mu yi fashin baƙi a kai, akwai nazari da kuma tunani da kuma faɗin abin da ya kamata a ciki. Tabbas ta faɗi gaskiya. Da dama daga cikin masana'antar Kannywood, rashin ilimin addini na ɗaya daga cikin abin da ke ɗawainiya da su sosai ba ɗan kaɗan ba, na ɗaya daga cikin abin da ya sa suke faɗin kalamai wanda ya kamata bai kamata ba. Su a ganin su inda ya daidai da ra'ayinsu kawai ya kamata ne. Ko da kuwa ce wannan ra'ayi nasu ya saɓa wa addini, su a wajensu fa hakan sam ba wani abin damuwa ba ne ba. Kamar yadda Nafisa Abdullahi ta dinga sakin bidiyoyi tana suka aure, tana ganin cewa kai ita ko da ta yi auren ma ba zai yiwu a ƙara mata kishiya ba, idan kuma ka ce a ƙara mata kishiya sai dai auren ya mutu. Wannan ra'ayinta ne. Ta bar ra'ayinta karan kanta, amma ba ta fito tana kushe lamarin aure ba, tana faɗin abubuwa da dama kai. An soki Nafisa Abdullahi ta fanni daban-daban, amma dai yanzu wannan kalaman Rashida Mai Sa'a ne.